Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To, alhamdulillah, kar a ji mu mun yi shiru kwana 2, mun yi ɗan ɗif saboda yanayin abubuwa da kuma kun san mun ce muna kullum muna zurfafa bincike wajen kawo muku abubuwan da za su taimaki mutane da kuma abubuwan da suke damun al'umma. To, a yau shirin namu ya leƙa akan ciwon kansa, ko kuma a ce ciwon cutar daji, waɗanda kamar mutanen dauri sun ɗauke ta matsala ce kawai ta aljanu ne, za a ce aljanun daji ne. Wanda yake yanzu da zamani ya zo muka gane, a bincike yawa ya yawanta, aka gane cewa lallai ita matsalar daji ba wai aljanu kawai ke haddasa ta, ciwo ne da Allah Madaukakin Sarki yake ɗora mutum, kuma ciwo ne da yake cin sassan gangan jiki. Wanda yake matsalar daji tana da faɗi, ta kasu kashi-kashi. Akwai daji na jini, akwai wanda yake ma na gado ne, akwai wanda yake ma na cikin ƙashi ne haka, akwai wanda yake na nama ne, tsoka, wanda ya lalata tsokar jiki, ya dinga wani kaga yana tsutsotsi, yana fitar da ruwa mara kyau mai wari, mai yami, mugunya da sauransu. To, alhamdulillah, a nan yau Malam Abubakar nake so in ba da wata fa'ida wacce za ta taimaka wa dukkanin mai ciwon daji, kowane iri ne a wannan matsalar, insha Allahu Rabbi. Idan har kana fama da ciwon daji, bari mu fara wanda yake da alaƙa da nama, musamman wanda yake fasa gangar jiki ko kuma ya fasa wani sassa ya dinga fitar, ko kuma ciwon mama, musamman mata da suke fama da irin dajin da ke sanya ciwon mama. To, a yau insha Allah akwai wata fa'ida da muke so mu ba da idan har daji ya yi worse. To, wannan maganin kusan magani ne a gonar yaro, ko kuma a ce a gonar wanda bai san shi ba, wanda yana da matuƙar amfani. Tun asali tun mutanen dauri suna amfani da wannan fa'ida. Ba komai ba ne, shine sabara. Wanda shi kan shi dajin ma ana kiran shi da sabara, wasu ba sa son kiran sunan shi saboda tunanin cewa yana ɗauke da abubuwa na mutanen ɓoye, har aka sake sunan shi. To, idan har kina fama da wannan sabara da ake kira ko ciwon daji, wanda har ya kai ga matakin ya fasa jiki ko ya bayyana a mama, to ki lazinci wannan fa'idar da za mu faɗa, insha Allahu Rabbi za ki samu sauƙi ko za ka samu sauƙi cikin yardar Allah. Na farko, a samu ganyen sabara, ma'ana sabara. Idan aka samu ita sabara, in aka je wajen masu sai da ganye aka ce musu sabara, icen sabara guda ɗaya ne insha Allah. Idan kuka samu wannan sabaran aka dake ta, idan kuma dakekkiya ce, a tabbatar mai kyau ce mai inganci, sai a ɗauke ta da safe kafin mutum ya ci komai ya kaɗa wannan sabara da nono, idan har akwai nono mai kyau ya sha, haka da yamma ya sha. Da safe da yamma ya sha ƙaramin rabin ƙaramin cokali haka, so biyu kenan a rana zai dinga shan wannan sabara. Idan har ya fasa guri ko ya fasa mama, matan da suke fama da matsalan mama, to su kuma sai su samu su ɗan garinta sai su zuba a wannan wajen da dajin ya fasa, insha Allahu Rabbi za a samu waraka da izinin Allah. Wannan fi sabilillah sadakatul jariya ne muka ba da ga masu ciwon daji. Idan har kuma dajin ya haɗu ya shiga cikin ƙashi da sauransu, ya kai ga yana fitar da, ko kuma da ya fasa yana fitar da irin abubuwa kamar su ya yi tsutsotsi da sauransu, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye duk inda kuke. Malam Abubakar a shirye nake, zan iya aika muku magani da izinin Allah. Jama'a, salamu alaikum.